خلقني فهو يهدين والذي هو يطعمني ويسقين وإذا مرضت فهو يشفين والذي يميتني ثم يحيين والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين. رب هب لي حكما وألحقني بالصالحين. الذي
Allahu alhamdulillah. So yau yan uwa ina so zan dan mana tambihi game da ladubban ziyartar mara lafiya. Wannan bidiyo dalili ne da yake nuna mahimmancin in ka je wajen mara lafiya me ya kamata ka gabatar. Rashin ziyartar mara lafiya sunna ne daga cikin sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma har ya kawo cikin hadisin sa ingantacce na cewa haqqul muslimi alal muslim khams, haƙƙin musulmi akan musulmi ya ce guda biyar ne. Na farko yake cewa raddu salam, akwai abin da ya shafi mayar da sallama. Idan musulmi ya yi maka sallama to wajibi ne ka mayar masa da sallama. Abu na biyu shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa iyadatul marid, da kuma abin da ya shafi ziyartar mara lafiya.
خلقني فهو
Idan har musulmi bai da lafiya to yana daga cikin wajibi musulmi daga cikin makusanta gare shi su je su ziyarci wannan musulmi. Abu na wato ainihin uku akwai ijabatu da'awa, idan musulmi ya gayyace ka ka amsa wannan wato ainihin gayyata. Abu na wato ainihin huɗu wato akwai tashmitul atis, shine idan mutum yayi atishawa so dole ne wa'inda suke kusa da shi su ce yarhamakallah. A sadda in yi hamdala ya ce alhamdulillah, to za ku ce mashi yarhamakallah. Abu na wato ainihin biyar shine ittiba'ul jana'is. Idan musulmi ya mutu to wajibi ne musulmi, duk da kasanto wasu na ɗauke ma wasu, so amma idan ba a samu masu yi ba dole musulmi je su kai dan uwansu makabarta su mishi sutura su binne shi, sannan kuma su yi masa addu'a. Wayannan su ne haƙoƙin musulmi guda biyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar mana. Mun samu labarin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ma a cikin hadisi yakan je ya kai ziyara hatta gidan wani Bayahude wanda dan ai yana alaka da Bayahudan, yaron yana yi wa Annabi aiki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je har gidan ya ziyarce shi kuma ya lakkana mai kalmar shahada, da ƙarshe ya musulunta. Ashe ziyartar mara lafiya duka wannan abu ne wanda yake cikin sunna, wanda kusan yau mutane an yi watsi da shi ko kuma ba a ɗauke shi da muhimmanci ba, ko kuma ka ji mutum ya ce ban da abin da zan je in ba wa mara lafiya. To mu sani ba ana zuwa ziyartar mara lafiya ba ne dan a bashi abu kawai. Wannan in ka ba da abu ne, abu ne mai kyau, amma al'ahammu cikin ziyartar mara lafiya shine ƙoƙarin tausasa shi da ya mushi addu'a. Tabbas akwai wanda yana buƙatar taimako, wannan kam in kuna da shi ku yi. Kai kuma bai da lafiya yana buƙatar taimako, ai wajibi ne mai taimakawa musulmi dan uwanmu. So bare ma an bai da lafiya. To al'ahammu a ziyartar mara lafiya shine kalamai da kuma tausasa shi da kuma rage mashi raɗaɗin ciwo a sai da ya ga masu ziyaranta. Idan kuka duba wannan bidiyo za mu ga wannan yaro da ya je ziyartar ɗan uwansa ne, abokinsa, sai yake karanta mashi ayoyin da za su sanyaya mashi rai. Wasu ayoyi ne yake karanta masa? Ayoyin da yake karanta masa shine ayoyin da suke da nasab alaƙa da kwanciyansa da yake na rashin lafiya. To bari mu duba wayannan ayoyin. Aya ce da ke cikin suratul Shu'ara, aya ta 80 daidai, a inda ya karanto yana ce masa wato allazi khalaqani fa huwa yahdin, ubangijin da ya halicce ni fa huwa yahdin, shi zai shiryar da ni.
Sannan wa wallazi huwa yut'imuni wa yusqin, shine wanda yake ciyar da ni sannan ya shayar da ni, wa wanda yake wannan sai Allah. Wa idza maridtu fa huwa yashfin, ubangijin da in na kwanta rashin lafiya shi zai bani lafiya, shi nake bauta mawa. Kaga wannan yana da alaka da abin da shi wannan bawa Allah yake ciki. Wallazi yumitini, shine wanda idan na tashi mutuwa shi zai kashe ni. Summa yuhyini, asadda za a tayar da ni shi zai tayar da ni. Wallazi atma'u, kuma shi ubangijin nake fatan an yaghfir li, da ya gafarta min khadi'ati, kurakuran da na yi na rayuwata, yawmuddin, ranar sakamako. Rabbi habli hukman wa alhiqini bis salihin. To kaga a nan ya buƙaci Allah ya sanya shi cikin salihai daga ƙarshen al'amari. To kaga a nan za mu iya fahimtar cewa ashe ziyartar mara lafiya yana buƙatar amfani da alfazu wanda za su taimake shi. Misali, wasu lokuta idan an je ziyartar mara lafiya sai kaga mutum yana zuwa ya ce, ah, wane kai ne haka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai, to wannan kalmomin ba a son su, saboda wannan zai ƙara firgita mara lafiya ya sake shiga damuwa. Har ma ka ji mutum yana cewa wala irin wannan ciwon shi ya kashe kanin babana, sai mutum ya sake firgicewa. So wa'innan ba a buƙatan su a lokacin da mara lafiya bai da lafiya. Ana son idan zaka je ziyartar mara lafiya kai amfani da lafuza masu daɗi, kamar yadda in an je ta'aziyya akwai abin da ake cewa tasliya, shine lallashi, amfani da kalmomin da za su sanyaya zuciyar mutum. To idan mutum ya je rashin lafiya, idan mutum ya je gaida mara lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wato ku dinga ce masa la ba'asa tuhuran, la ba'asa tuhuran, la ba'asa tuhuran. In Allah ya da zaka samu kafaran zanabai ka mai tsarki zaka samu, ai tuhuran insha Allah, tuhuran insha Allah. Kayi addu'a, as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. Wa'innan yana daga cikin kalmomi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake amfani da su wajen wato yin ziyartar mara lafiya a sadda bai da lafiya, yake kuma tausasawa mara lafiya. Har ya taɓa ziyaran wani mara lafiya, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tambaye shi ya ce, ya kake ji, ya labarin ciwo? Sai mutum ya ce, wannan ciwo ko Allah ba Allah kare ma wannan ciwo albarka, Allah ta'ala ya tsine ma wannan ciwo. Sai annabi ya ce ba a zagin ciwo, ai a ita ciwo tana zuwa ne da kafara, kamar yadda ya zo cikin hadisi ingantacce na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah baya gushewa, Allah ba zai gushe ba yana jarabtar mumuni a karan kansa, Allah ba zai gushe ba yana jarabtar mumuni a ƴaƴansa, Allah ba zai gushe ba yana jarabtar mumuni a dukiyansa, har sai ya hadu da Allah subhanahu wata'ala baya da zunubi ko ƙwaya ɗaya. Ashe duk ibtila'in da yake samun mu na wato ainihin ciwo, rashin lafiya, duka wa'innan yana faruwa ne dalilin Ubangiji don ya mana kafara. An fahimci abin da kyau? Shi yasa Ubangiji ta'ala ya faɗa a cikin Qur'ani ya ce wal yumahhisallahu allazina amanu wa yamhaqal kafirin. Allah ya ce dakan kankarewa wato wanda suka yi imani zunubansu da kurakuransu ta hanyar ibtila'i, ta hanyar jarabobi da ke samun su a rayuwa, rashin lafiya, hasarar dukiya, baƙin ciki, shiga damuwa. Allah ya ce kuma nakan wayam haƙal kafirin. Ubangiji subhanahu wata'ala ke cewa yana dirka ke kafiri. Su kafirai ba su da irin wa'innan rahama da jin kai, amma su mumunai suna samun wannan rahama da jin kai daga Allah subhanahu wata'ala a sadda suka samu jarabawa. Shi yasa Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum mathalul ladhina min khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa wad-dharra wa zulzilu, har zuwa ƙarshen aya. Wani lokacin ayan ma ya ce ahasiban nasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Wannan duka yana daga cikin nau'i ne da Ubangiji ya ce zai jarabce mu. An fahimci abin da kyau? Saboda wanda bai da lafiya idan an je ziyartansa ana amfani da alfazu masu kyau. In Allah ya da zaka miƙe, tsarki ne, kafara ne gare ka. In Allah ya da wannan rashin lafiya zai zama ƙara kusanci ne ga Allah. In Allah ya da wannan rashin lafiya zaka miƙe, Allah ya tashi kafaɗanka, Ubangiji Allah ya baka lafiya. Wa'innan kalmomi mara lafiya na son sa, sai ka ji ya ƙara ƙarfin gwiwa, ya samu jin daɗi saboda ziyara, ba irin kalmomin da wasu ke zuwa su yi amfani da shi ba, ko mutum ya zo wajen mara lafiya ya ta surutu wanda ba su da amfani, ba su da ba fasaha, ba balaga. Wayannan dai yana daga cikin abubuwan da ya kamata mu gane game da ladubban ziyartar mara lafiya. Ubangiji subhanahu wata'ala muke roƙo ya wato ainihin ba mu lafiya da marasa lafiya baki ɗaya. Allah subhanahu wata'ala muke roƙo ya wato ainihin gafarta mana zunubanmu, ya sa duk jarabawa da take zuwa a rayuwarmu ba wai jarabawa ce da za ta zo ta zama wato nikima, wato kamu ne na laifukanmu ba, face sai dai ya zama wato kafara ce da samun rahama da kusanci ga ayyuka ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.